Wasu labaran da suke fitowa a Najeriya sun wuce a ce sun fi kama da mafarki ko tatsuniya ko almara. Abubuwa ne na rashin kan gado da rashin sanin ciwon kai da wani irin taɓin hankali wanda babu irinsa, musamman cikin abin da ya shafi laifukan kisan kai saboda abin duniya. Idan an ce wani mutum ya kashe wani don ya mallake dukiyarsa, ko dai saboda wannan mutumin abokinsa ne ko makwabcinsa ne ko wani abu, duka mamakin ba zai ƙarfi ba sama da a ce mace ita ce za ta sa a kashe mai gidanta saboda wani abu na duniya. Abin haushi ma kyautaye mata, makamancin irin labarin da muka kawo muku a baya wanda muka sake maimaita muku shi a 'yan kwanakin nan. Wata mata a Birtaniya ta nemi rance a wajen aminiyarta, yayin da bata samu rancen duka ba sai ta dawo ta murƙushe ta, ta kashe ta, mata gunduwa gunduwa. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To labarin ya so ya kama da haka. Wannan mata da kuke gani a cikin wannan hoto ne 'yan sanda na jihar Kaduna sun gana da ita. An zarge ta da yunkurin kashe mijinta ta hanyar ɗaukar hayar 'yan daba, wai fa saboda wasu kuɗaɗe da taranta a wajensa, waɗanda kuɗaɗen suka narke, ma'ana ta kashe kuɗaɗen ko kasuwanci kare mata aka. Ta rasa hanyar da za ta iya magance wannan matsalar sama da ta biya 'yan daba hayar kuɗaɗe su zo su halaka mai gidanta. Ba shakka wannan ƙarshen hauka da taɓin hankali kenan da ake iya samu wasu daga cikin wawayen 'yan Najeriya sun aikata saboda neman abin duniya. Duba da matsalolin tsaro da ke ci gaba da ƙara tsamari a Najeriya da fitintunu da suke yawaita waɗanda suka ɗauki hankali a 'yan kwanakin nan, musamman kashe Brigadier Janar Uba Musa da Musa Uba da kuma sace 'yan mata a jihar Kebbi. Malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin tsokaci game da waɗannan miyagun abubuwa da suke faruwa tare da shawarwari gami da bayyana haƙiƙanin mafita a cikin irin waɗannan lamura. A cikin wannan shirin muna tafa da tsokacin malamai guda biyu, Sheikh Gidado Abdullahi sai kuma a Sheikh Muhammad Aminuddin, hafizahumallah jami'an.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kama wata mata da ta yi hayan wasu matasa don su kashe mijinta mai suna Sani Abubakar a unguwar Rafin Guza cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna. Ta ɗauko hayan matasan akan kuɗi naira 80,000 domin su kashe mijin nata. Matar mai suna Nafisa Salisu ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne a sakamakon naira 400,000 na jari da mijin nata ya bata, amma kuɗin suka lalace.
Na sa ne a kashe min mijina shekarar mu 5 saboda ya bani kuɗin sana'a ya lalace.
Amma me ya hankalinki?
Abin da ya jawo hankali na kuɗin da ya bani ne da ya lalace.
Wa ya baki shawara ki kashe shi?
Ba wanda ya bani. Da mai tunanin zai irin wannan halin nawa kar ma ya fara, saboda ni yanzu na yi ladama na.
An burkuma mishi wannan wuƙa bai mutu ba.
Eh.
Ya kika ji?
Hankali na ya tashi sosai.
Wajen biyan ma kuɗi kin bada 50,000 ko?
Eh.
Saura dubu na?
30.
Kika ce sai bayan In aka yi addu'a uku lokacin ne za a cika kuɗi.
addu'an uku. Eh.
Matasan da matar ta ɗauka haya domin su kashe mijin nata sun haɗa da Ismail Alhassan wanda aka fi sani da Dogo, sai Suleiman Ibrahim da kuma Mundi Magaji.
Ta ɗauko ne ta ce tana so kashe mata mijinta.
To amma me yasa ta ɗauko ka ta ce maka me?
Ta ce min tana so za a kashe mata mijinta. Sai ta ce ni ban iya irin wannan aikin ba. Da ta ce mata iya wannan aikin ba, ita ce tana so nemo mata wani. Sai ta ce shikenan zan duba zan nemo mata. Sai na gangara na je na samu wannan Suleiman.
To amma da farko an baka 5,000 ka je ka so ƙwaya, 5,500.
Eh.
Da ka je ƙwayan nawa ka ba masu sayan ƙwaya?
Na ba su 1,500.
Kai ka riƙe nawa?
1,000.
Da ya bacci wa aka kira aka gaya mawa?
Ni yalla bai.
Wa ya kira su Suleiman?
Ni ne.
Wa ya gaya musu yadda za su yi?
Ita ce.
Nawa aka za a ba ku kashe wannan bawan Allah?
Naira 50,000 aka yi gaba ɗaya, za a ba da naira 80,000. Kuma aiki za ta cika naira 30,000 bayan an yi addu'an uku.
Wace irin ƙwaya ce aka ba shi Malam Sani Abubakar?
Wata ƙwaya ne ana ce mata hypothalamus.
Wa ya soka ma mutumin wuƙa?
Ni ne na soka mai wuƙa.
Baka ɗauka ya mutu ba ko ka tunani ya mutu?
Na ɗauka ya mutu kuma yayi daga baya kuma ya zo. Matan shi ita ta fara danne shi da fulo kuma ita ta buɗe mana cikin gidan har muka shigo.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya yi mana ƙarin bayani.
Ta fara ba su 5,000 suka je suka so ƙwaya wanda ita ta sanya wannan miji nata a cikin ruwa ya sha domin ya yi bacci mai kyau. Yin baccin shi ke da wuya, ta kira shi Dogo ta sanar da shi to mai gida fa ya yi bacci, Saboda haka ma'aikata su shigo. Shi kuma Dogo ya kira su Suleiman cewa to su fazo, wannan mutumi ya lokaci ya tabbata wanda za a yi. Bawan Allah yana kwance yana bacci, Suleiman ya ɗaga wuƙa ya burkuma mishi a ƙirji, Allah ya sanya ta shiga. Ita kuma wannan mata ta zo ta yi ta ɗauko filo ta danne mishi wuya, wanda har Allah ya sanya dai bai mutu ba, yana tuku-tuku ya fara ihu.
Shi kuwa mijin nata Sani Abubakar yana gadon asibiti domin karɓan magani. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo, JKD TV, daga Kaduna a Najeriya.
Brigadier General Musa Uba, wato abin takaici ne, abin takaici, abin a zubar da hawaye. Kuma za ka gane cewa Nigeria ta shiga halin la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wato yadda makiya suka mana katutu suka shiga cikinmu, ko mu ne muke barin ake ɗaukan wuka ake barmawa a jikinmu, abin yayi yawa ta kowane ɓangare. Da 'yan ƙasanmu ake haɗa baki da 'yan kanzagin su na 'yan mulkin mallaka wanda ake so a lalata Najeriya, a ɗaiɗaita ta gabaki ɗaya. Kuma wallahi suna za su jiki, wasu suna gani suna da gidaje a Turai, suna kuɗin da za su iya rayuwa, za su tsallake su hau jirgi su tafi. Abin tashin hankali ne. Mun ga yadda aka yi a Sudan, mun ga yadda aka yi a Libya, mun ga yadda aka yi a Yaman, mun ga yadda aka yi a Suriya. Rayuwa ta canza ga baki da duk inda ke ba ƙasar ka ba, ba ƙasar ka ba ce. Wannan bawan Allah Brigadier General, Allah jikansa, Allah masa rahama, wato ƙalubale ne ga sojojin Najeriya ga baki ɗaya, wanda kuma mutuncinsa da ƙimarsa ta fara zubewa in bata zube ba. Wannan sakacin ko a fim bai kamata a yi shi ba, ko 'yan Nollywood, Kano Nollywood ne ko wasan Hausa gargajiya bai kamata a yi haka ba, baltana a tsarin soja military abin ya bazu. To amma in ka duba za ga akwai hikidu, akwai hasada, akwai bakin ciki, kuma akwai business a cikin lamarin. Kasuwanci ne, kasuwanci ne. Kwanan nan aka gama case ɗin Yarima, wanda 'yan siyasa sun yi ca akan lamarin, suna so su ga bayan sojoji. Maimakon sojojin nan ku kare mutuncinku, ku dawo da haiba ku da kwarjininku, kuka sake ba da wata damar a kashe ɗan uwanku. A ce Brigadier General a kashe shi, ina sojojinsa? Ina da wanda suke kare shi, wanda sai an gama su sannan a cin masa. Dukkanin sojojin nan sun yi rantsuwa ne akan za su kare shugabansu. Suna ina? Cin hanci aka ba su? Ba a so a mutu ne? Makaman da ba su ishe su ba. Amma abin takaici, bawan Allah nan ya aika da sako ta hanyar text ta WhatsApp a gani, sannan sojojin su baza labari, 'yan Sahara wannan reporter su ɗauka su baza a duniya. Sannan su wannan 'yan ISWAP ɗin suna da makaman da kayan aikin da za su gano inda mutum yake. Abin mamaki, ku Nigerian military kun kasa gano inda ɗan uwanku yake. Abin ai kuka. Mutumin nan an kama shi, Allah ya ba shi dama ya kubace ya gudu, sannan har aje a kama shi a masa kisan gilla. Malami mai Qur'ani, malami mai sanin addini. To wallahi abu biyu ne. Abu na farko, bushara kashe wannan bawan Allah wanda Allah ya sa aka ɗauki aka kashe shi, insha Allah ya shahada, insha Allah ya shahada. Gama mutum ne mai addini mai gaskiya. Su kansu ƴan wannan garin suna son sa saboda yadda yake ƙoƙarin daƙile zalunci da mugunta da kisan gillar da ake. Ko ba wanda zai wannan hali sai musulmin da ya san Allah da manzansa. To a kashe ka a bisa tafarki akan abin da kake gaskiya shi yafi wallahi akan ka mutu akan gadon zinariya kana jiran mutuwa, mala'ika mutuwa, ban san wani mala'ika mutuwa zai zo, na alkhairi ko na shirri, na aljanna ko na wuta. Amma a kashe ka sun tafi da zanubanka. Abu na biyu shine abin takaici, wallahi tallahi, wato rayuwar sojin na za ta zama wata hala da lawa sai ta yursa alaiha, za a mata sallar jana'iza, yukabbar alaiha arba'a. Ko duk wanda aka masa kabbara guda huɗu binne shi za a yi. Ko duk lokacin da aka ce sojin Najeriya an musu kabbara guda huɗu an binne su, sun gama, ba su da kima kwata kwata. Idan kuka bari 'yan siyasan nan suka hau kanku suka yanka wuyan ku, ba ku sake tashi ba, ba za ku sake tashi ba, kun zama karen su kuna bin su. Amma yanzu me yasa 'Yan siyasa suke su ɗan kammala, su ɗan kamanta, saboda suna tsoron kada a musu ku. Kalli kwanakin baya da ake magana ku ba ku bane, amma yadda hanta wasu ta bar cikin ciki ta zo hannun saboda tsoron za a yi ku. Wanda an koma zero kenan. Abin da ake samu an takile shi gaba ki ɗaya, aka baza dan a bada tsoro, dan aka yi amfani da shi dan a canza wasu, aka cire wasu. An cire mutanen mu da yawa, amma su retire automatic retirement, ƙarfi da yaji. Tun lokacin Obasanjo ake mana wannan, manyan mu na arewa wanda tun zamanin su Ahmadu Bello aka saka su a ciki, kuma su ne tafiyar soja. Kai da ba fareti da za a yi, ba wani irin wato tafiyar da za a yi ta training sai ka ji ana waƙa da Hausa a ciki. Kar har sunaye na mission da wasu assignment da za a yi, zaka ji akwai kalmomin Hausa a ciki. Har mutanen mu suna da yawa a ciki, suna da yawa a ciki. Yanzu an kai lokacin da za a zo ka nemi ma bahaushen ka rasa, bafulatanin ka rasa, ɗan kanurin ka rasa, musulmin ka rasa. Wannan laifi ne. Ina kira ga tsofaffin sojoji da suka yi ritaya, da aka musu ritaya ta dole, lallai su in ma su kira mitin na gaggawa ba tsofaffin sojoji suna mitin tsakaninsu. Ku gyara gidanku. Wallahi in ku gyara gidanku ba za ku zama karnuka ga 'yan siyasa a Najeriya. Ba ku taɓa kima ba, ba ku taɓa abin arziki ba, kuma mu insecurity da muke samu ba ku taɓa gyara mana su ba, ba ku taɓa cin nasara ba, kuma za ku zama kuma ba za a ba ku albashin da kuke so ba, kuma a ta wulaƙanta ku. Mun san lokacin da ake ɗaukan wata 3 ta 4 ba su da albashi. Sojoji. Mun sani. Amma daga baya aka ce Buhari ya gyara. Kafin shi aka ce bawan Allah na Katsina, Allah ji kansa, shi ma ya gyara. To wallahi wannan abin ai kuka ne. Mu ba ce muke sojoji su riƙe makamai su ƙwace Najeriya ba, amma lallai su gyara gidansu, su gyara martabarsu, su gyara kimarsu. To duk ƙasar da ba ta da sojoji, harka ce ta demokuraɗiyya. Da magana ake ta shari'a musulunci, ba ma buƙatar soja. Duk wani musulmi soja ne, jindullahi ne. To amma magana ake ta demokuraɗiyya ta tsarin federation, federalism, dole akwai sojoji. Ƙasar ba ta da sojoji, ba san darajar su ba, san kimar kansu ba. Cin amana ta gida da gangan. Duk wani kes aka ɗauko shi military ba ka ji an ƙare shi da daɗi. Sai a daga magana yiwu sai ka ji duk ayi shiru. Ina bawan Allah da aka yi shi a garin Jos, hanyar Jos, daga hanya Abuja zuwa Jos. Me labarinsa? An kama wani, an kama wani, me ake musu? Suka ji musulmi ne aka yi shi, aka ɗauki mota aka jefa ta a wani waje. To irin wannan musiba da ake fama da ita, lallai wannan lokaci ya fi zama wajibi a ce sojoji sun kula, sun gyara gidansu, sun gyara tafiyarsu. Wanda in ba su gyara ba, za a zo lokacin da za a ce kowa ya zama soja a gidansu. Kalli yaran da aka ɗauka mana, 'yan matan da aka ɗauka mana a Birnin Kebbi. Ina sojojin suke? Sojojin mu sun yi kaɗan, muna da yawa sun yi kaɗan. Wallahi da ni ma na so na zama soja. Na so na zama soja wallahi. Sai aka ce wanda ɗan limami baya samun mukami na can. Aka ba mu tsoro, amma da ni soja. Ka kare addinin Allah mana. Ka ba da tsoro akan a dinga baka tsoro. Ka ba da kurjini a dinga maka kurjini. Wallahi. To amma muka suka ce ƴaƴanmu ba sa yi, ko ba a bari a ɗauki ƴaƴanmu. Ɗazu nake ganin cewa an ba wa shugaban ƙasa shawara cewa a sake ɗaukan sojoji. Yanzu za ka je yadda za a yi mana makirci. Yanzu za ka je yadda za a yi mana makirci. Ina 'yan siyasar mu, sanatocin mu, gwamnonin mu, tsofin 'yan siyasar mu su fito lallai 'yan arewa inda suka fi yawa a ɗauke su. Wallahi sai a ɗauko wani criteria, wani abu, wata doka, wani sharadi kaza wanda za a samu a cikin Hausa ba su da shi. Mun san lokacin da Sir Ahmadu Bello za a zo za a ɗauki soja. Ga ɗan Bahaushe, ɗan Bahaushe, ɗan Bafulatana. Sai a ce ai bai da tsawo, sai ce na ƙara masa tsawo na. Wallahi da an ba wasu tsarin wasu gajejjerun sojojin da suka gama suka shuɗa ba ɗauke su ba. Allah ji kansa dona, Allah ƙara masa alkhairi da albarka a kabarinsa. Shi ka ƙara masa tsawonsa aka ɗauke su. Ba a san gajeren soja. Ba zai gudu sosai ba ko?
Kuma ba zai ɗaukan ɗan uwansa a gudu sosai ba, sai su kife. Kalle da China ta yi ta nuna faritin ɗin sojinta, dukansu ɗaya yan dogaye dogaye, gudun ban sha'awa, wani kwarjini. Wallahi wannan abin takaici ne a ce ƙasa in Najeriya da har America take ba da tsoro. Ina suka yi analysis cewa ga yadda America ta gama da mu cikin minti nawa, 15 ko 30, kuma ta iya gama da soja gare mu a suna. Muna sojoji wanda suka wahala da kansu, suka wahala, amma ba a ba su damar da za su kare ƙasar. To Allah mana maganin wannan musiba, ya mana maganin wannan bala'i. Sannan abu na ƙarshe wanda ke so ne magana shine magana akan gwamnan Kano. Allah ya sakanta masa alkhairi. Ayyukan da yake na alkhairi ya kamata a masa addu'a. Ba magana siyasa bace, magana gaskiya ce, dole a faɗe ta. Ni dai a fahimta ta da abin da na gani, ban taɓa ganin gwamnan da yake kai aiki loko da saƙo, sama da ƙasa, kamar yadda wannan gwamna yake aiki. In ga dama ka zage shi, ga dama ka yabe shi, shi dai ya yi aikin nan. Kan ɗalibanmu da yake ɗauka. Kwanan nan nake ji ko jiya ne aka ɗauki malaman lissafi guda 400 a cuccuta su ko ina saboda muna lacking ɗin mathematics. Ɗayan ba sai lissafi. Ya ɗauke su ya ba su pension da gratuity automatic a take, pensionable, yadda ma babu cewa sai bayan shekara ɗaya ke applying sannan a baka maganar pension. Wannan alkhairi ne. Nan gaba da titunan da ya gama nan da shekara ɗaya ya gama da su, za ka ga yadda Kano za ta fito ba kyau. Kalli fitilar da ake sa a sola. Ƴaƴan da ake kai su ake ba su kula shi suke karatu suke dawowa. Ban taɓa jin wanda tafi ya dawo ya rasa abin arziki. Ban taɓa ji ba. Mu dai wa ma shahidna illa bima alimna. Ba za mu kaba shaida sai abin da muka sani. Wa kunna al ghaibi hafizin. Abin da ya koya a ƙasa ba ruwan mu. Mun san wannan yana kyautatawa, yana daidai ƙarfinsa, kuma Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi. In zai shekara 20 yayi a bisa gaskiya. Amma a dinga binciken masu wato rubda ciki da haƙƙin jama'a. A dinga binciken waɗanda suke rubda ciki da haƙƙin jama'a. Tafiya ba ta ba, daman tafiya ce ba ta musulunci, siyasa ce. To amma muddin ana bibiyar waɗanda suke aiki, to za a gane su suke aiki don Allah. Wanda in kai aikinka baka daidai ba, tabbas a canja shi a kawo wanda yake aiki gaskiya. To Allah ya sakanta masa da alkhairi, manufarsa ta alkhairi Allah ya sa ta bi shi, kuma Allah ya gyara mana ƙasar nan. Mun ji labarin yadda wato yan kidnappers suka fara shuwa Kano, har wani daga cikin shugaban sojin gwamna ya bashi kyauta saboda ƙarfafa masa gwiwa. Kuma na ga maganar da mai girma Kwankwaso yi shi ma akan wannan, cewa sulhun da ake da soji a Katsina sulhu alheri ne, amma kuma sai su shigo mana Kano. Dabara ce su mutanen suke yi, sai su sulhu da Katsina sai su wuce garuruwan, ai mun sulhu shikenan ba mu kama ku ba, sai su ɓalo faɗo mana Kano. To su shigo mana Kano sai abin da bai dace ba. Na ga wani na magana cewa wallahi da asuba sai su ji karar babura an ɗebo mata an shigo da su an wuce daga Kano an shigo an fita. Amma sai ka ji bana ji baka ji ba ma jin labarin saboda abin bai shafe mu ba. To yasa mutum ya karɓi gwamna a Kano wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Ki cewa nake ban taɓa ganin gwamnan da ya samu tension da tashin hankali ba irin wannan gwamna. Ko ina ya taɓa babu daɗi. Akwai gwamnan da a zamaninsa aka mai tatsine, wani ma tashin hankali. Akwai gwamnan da a zamaninsa aka ƙwace masa sojojinsa da 'yan sandansa, haka yake yawo sai 'yan bijilante ya samu. Shine farkon kafa Karota. Federal gwamnati ta ɗauki. To amma yanzu halin da gwamna yake ciki, sarki a Kano babu daɗi. Tsarin siyasa a Kano babu daɗi. Tsarinsa da 'yan sanda babu daɗi. Saɓanin inda za a ce sojoji nasa ne, 'yan sanda nasa ne, DSS nasa ne, masarauta tasa ce, ya kake ganin garin da tafi? Daɗi. To amma wannan challenges ɗin da ya samu kuma yake tafiya yake al'amura, da Allah sakanta masa alkhairi, kuma idan zai faɗa kuskure Allah ya sa masu baya shawara wanda ke jin magana su da shi kan hanya. Saboda ba mutumin da baya kuskure. Allah ya riƙe da hannunsa ya kada shi faɗawa cikin halaka. Mu kuma muna da iko musa addu'a ta alkhairi, shine addinin nasiha, a musa addu'a ta alkhairi. To da in ya faɗa direba ne, direba baka damu kana bacci, zai faɗa rami kai shiru sai a faɗa da kai.
To amma kai masa addu'a, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya riko da hannunsa a bisa daidai. Wannan abin da ake so kenan. Allah ya kare shi, ya kare waɗanda suka ba shawara. Mu Allah ya kare mu, ya kare Kano. Kano da ba dan addu'ar da ake da ita da saukar Qur'ani da hadda Qur'ani, da tuni an gama da ita, da tuni an gama da ita. To yanzu abu ganga ba sun yi can an turo mana su. To Allah mai da su daga inda suka zo, Allah ya daidaita su, Allah mana maganin su. Aqulu qawli hadha wa
Ya dawo. Duk mutumin da ya mutu ya riga da ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce gushewan ɗakin Ka'aba shine mafi alkhairi fiye da kashe rai mumini guda ɗaya. Amma ka duba yadda ake zubar da jini. Amma shugabanninmu, ka dubi irin hankali irin nasu. Ajiyan nan fa da ake maganan cewa an ji an ɗebi ɗalibai mata, an kashe mutane, a lokacin ne kuma sun haɗu a wata jiha za su karɓi 'yan dikamfe. Don Allah, ina kaga hankali a wannan al'amari? Ina kaga tunani a irin wannan abin? Ana kallo ko ƙasashen da ba musulmai ba, in irin wannan abun ya faru, in ma wani abu ne fa suka shirya taro, suna iya dakatar da shi. Amma a lokacin da ake ta wannan, a lokacin ne ake bi jiha jiha wa ana karɓar yan wanda suka yi dikamfe. Zuwa da yamma labari ya iso daga Maiduguri cewa an kashe sojoji, har ma an kashe general na soja, brigadier general an kashe shi. Kuma wannan kam galibi 'yan social media su suka kashe wannan mutumin, saboda ka san hankalinmu bai gama nuna ba. Yanzu ga cewa wani zai tashi zai tafi Bauchi, sai ce jama'a ga muna hanyar Bauchi. Wani barawon da ya shirya zai je gidanka ya ga yanzu baka nan. In abin nan ne, wani ne da yake targeting ɗinka kan hanya, ya ga cewa yanzu za ka kama hanya kaza. Duk dai kana tona asirinka. To wannan mutumin fa haka aka zo aka far musu kan hanya, suka watse, ya samu ya gudu, ya je ya laɓe a wani ƙauye ya ɓuya. Yana saƙo, yana tura wa rundunar sojoji ga yanayin da yake ciki, wayansa bai shige 30% ya rage ba, 31% ya rage. Yana sanarwa ga yanayin da yake ciki. Kawai kafin a ankara gidajen jaridu sun soma wallafa wannan. Kawai sai gashi, tunda waɗannan mutane a wajen suke rayuwa, sun san inda yake da network da wanda bai da network. Tunda da har zai iya tura sako, zai tura waye-waye, to yana da nan da rai kenan, kuma ta waje kaza za a iya samun sa. Kawai sai gashi sun je sun kamo shi. Kana kallon yadda aka ajiye shi, mala aka harbe shi. Ce tun 2022 zuwa yau ba a taɓa kashe babban soja kamar wannan ba a yaƙi da ake yi. Amma wannan lokacin kuma waɗanda su ma suke cewa za su ƙwace musu kuma sai gashi suna rikicin ofishin jam'iyya. Waɗanne irin mutane ne muka Allah haɗa mu? Majalisa yau ta je majalisar tarayya, za ga cewa a wannan majalisar an je an gabatar da ƙudurori bil bil, an gabatar da ƙudurori 28, babu maganar tsaro a cikin shi. An kawo motion guda biyar, duk babu maganar harkar tsaro a ciki. An yi passing ɗin waɗansu bill, wani wani adadi za a tura su zuwa ga Senate, duk babu maganar tsaro a ciki. Waɗanne irin mutane ne? Jini na ta kwarara ko ta ina, amma shugabanni da masu mulkin da wanda suke ƙoƙarin su amshi mulkin, kowa hankalinsa baya wajen. Eh, kowa hankalinsa baya wajen, da wanda yake mulkan naka da wanda yake ƙoƙarin zai abin nan ɗinka. To mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu kaskantar da kai zuwa gare shi. Ya Allah, waɗannan mutane ba su fi ƙarfinka ba ya Allah. Masu kama al'umma, masu kashe mutane, ya Allah, waɗannan ba su fi ƙarfinka ba ya Allah. Ya Allah, ka nuna mana iyawarka a kansu. Allah, ka nuna mana iyawarka a kansu. Ya Allah, masu shiryuwa cikinsu, ya Allah, ka shirye su. Ya Allah, waɗanda ba masu shiryuwa ba, ya Allah, ka yi mana maganin su. Da waɗanda suke da ikon za su iya ɗaukan mataki a kansu suka ƙi ɗauka. Ya Allah, masu shiryuwa a cikin su ka shirye su. Wanda ba masu shiryuwa ba, ya Allah, ka yi mana maganin su. Duk wanda yake da dama wanda zai iya taimakawa a kawo ƙarshen wannan zubar da jinin, ya ƙi taimakawa domin a kawo hanyar da za a tsayar da wannan abin, ya Allah, ka yi mana maganin sa, kowa ya ne shi. In mai shiryuwa ne, ya Allah, ka shiryar da shi. Amma abin wato akwai abin takaici mana, akwai abin takaici da kaga yadda ake kashe mutane babu gaira babu dalili, amma kuma Kowaye ba ma ta shi ya dame shi ba. Yanzu 'yan siyasar nan kowaye wai siyasarsa ta dame shi. Wai kam in babu mutane kam, don Allah wa zaka mulka ne? Don Allah in babu mutane wa zaka mulka? Amma wanda kake mulkan, kai fa mutum ne kuma shugaban mutane, amma bai dame ka ba. Allah ka mana sauƙi, ka mana sauƙi, ka mana sauƙi, ka warware mana dan mishkilolin cikin sauƙi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.